Za mu kawo ƙudurori masu ƙarfi tare da jami'an tsaro, shi ya sa ma muka sa ma'aikatan tsaro na musamman, muka ɗauki wani hamshakin lauya ɗanku kuma muka sa wurin. Za mu yi vigilante group tare da jami'an tsaro. Za mu sayi motoci ba su da iyaka. Za mu sayi mashina ba su da iyaka, za mu ba da kuɗi wanda za su yi aikin don rayi da rayuwa ita ce ginshiƙin rayuwa komai. In babu tsaro, babu ko ibada ba za ka iya yi ba. Kuma za mu ci gaba da sauran ayyuka, amma za mu ɗauki mataki a kanmu ma, ba kawai 'yan ta'adda ba. Don wanda suke ba da dama wa 'yan ta'adda sun fi 'yan ta'addan muni. Sarakunanmu, ku tashi daga bacci. Idan muka buɗa, muka ba da dama wayannan mutane suka zo suna zaune ba tare da jami'an tsaro sun yi profiling ba, wato suka tantance su ba, to muna da matsala. Ba za mu bar kowa ba, komai girmansa, wanda zai kawo mana matsala wa al'ummarmu. Za mu daɗa sa rijiyoyi na shan ruwa. Hanya da ni alkawari ban mance ba, shi yasa ka ga kitika a wurin. Ni ba na alkawari sai na shafa na ji akwai. Wannan hanya da za ta taso daga Bogoro ta zo Marti, wataƙila ta bi Zara ta zo Lere, insha Allah kamar an yi ta. Amma ba wanda ba mu sane da shi, da ku muke bacci, da ku muke tashi. Saboda haka ni ba na da wani dama da zan yi sake bisa jagoranci da Allah ya bani. 'Yan uwana ne ta ko'ina maƙil, kai har mutanen Katagum suna mun soyayya fiye da ma 'yan uwana. Ba a nuna min bambanci, soyayya ta ko'ina ake nuna mana da kyakkyawan tsammani. Saboda haka ba mu da daman da za mu nuna ɓangaranci ko ƙyama ko gefanci wa kowa a jihar Bauchi. Dole ne mai jagoranci da za mu bar mu dasa tamban da zai kawo jagoranci mai ƙwari ko bayan mun gushe, kuma mu kawo mutunci wa mutanenmu da sarakunanmu. Allah ya taimake mu mun samu jan namiji, Sarkin Lere. Allah ya daɗa kare ka. Duk sarakunanmu da suke nan, Allah ya kare ku. Don mutanen nan ba mutanen kirki ba ne. Za mu ci gaba da ba ku gudunmawa da kayan aiki da taimako, amma taimakon Allah muke nema. Wannan mashina mun kawo su ne guda 30 don mu nuna muku cewa muna godiya, mun san abin da kuke yi. Kuma zan ba da ɗan kuɗin toka da sauran abubuwa miliyan 10 da za ku raba. Amma don Allah a ji tsoron Allah. Idan akwai bara gurbi a cikinmu, don Allah su ji tsoron Allah. Kada a je a kashe mutum saboda an nemi aure da shi ya kada wani. Kada a je saboda ana jin haushin wani saboda yana da arziki. In kun yi, ba ruwan Ƙaura, Allah yana gani. Ba ruwan kwamishinan 'yan sanda, Allah yana gani. Sun ba mu goyon baya, wayansu wuraren ba sa bayarwa ba saboda ana ganin kamar ana extrajudicial.